Aure uku aka ɗaura ta manhajar bidiyo ta Zoom a sassan duniya. Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa, tashar da ke kawo muku ƙayatattun labarai daga ko'ina a sassan duniya. Haka zalika ma mun kawo muku wani sabon ƙayataccen shiri dangane da wasu aure da aka ɗora guda uku ta manhajar bidiyo ta Zoom a sassan duniya, kuma a lokacin annobar nan ta lockdown. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da tashar a koda yaushe, wato tashar AMD TV Hausa. Ga kanin labaran. Ga kuma yadda abin ya kasance. Da fari sun fara bayyanawa da cewa muna son nuna wa yaran da za mu haifa cewa ko da a lokacin da muke kulle, hakan bai hana mu gabatar da soyayya da farin ciki ba. Shi kuma mijin ya bayyana cewar ban san yadda abubuwa su kasance ba, da aka maka ƙoƙarin ganin akalla mun yi auren mu. Ita kuma ɗaya amarya sai ta bayyana bayanin ta da cewar mun sha faɗa a juna cewa muna son auren mu ya kasance na daban, ba irin yadda aka saba a duniyar zahiri ba. Gashi kuwa hakan ya faru, kuma abu ne mai daɗin gaske. Kirti da Sushen sun yi aure a biranen Indiya biyu da ke ƙarƙashin dokar kulle. Tuna an kama wajen shaƙatawa don yin shagalin biki a can, sai kwatsam annobar cutar corona ta ɓarko. Aure a shafin intanet wani abu ne sabo ga kowa, kamar yadda aka tattauna da malamin da ya ɗaura wa Sushen da Kirti aure. Kowa yana zaune a gida inda yake yana shagalinsa. Kowa ya ci ado ya shirya wannan lamari. Dangi da yan uwa sun shirya wasu buduri kamar guda biyu, an sha shagali, an sha biki. Kuma an nuna wannan biki buduri kai tsaye a talabijin inda mutum 16,000 suka kalla. Sai kuma na biyu, Misa da Brandon sun yi aure a bayan gidan wani ma'aikaci. Kamar yadda ta bayyana, amaryar ta ce da har mun shirya yin biki na garari, amma na ji daɗi da lamarin ya juya aka saboda dalilai da dama. Haka zalika mun yanka shawara hakan ne kwanaki kaɗan kafin yau. Sai kawai a ƙarshe muka yi auren mu ta hanyar manhajar Zoom. Haka zalika kuma iyayena da ke zama a Japan, baba da aka yi wa tiyata kwanan nan, duk sun kalli bikin aurenmu kuma sun sanya mana albarka. Sai kuma hakan ya zamo alkhairi a gare mu. Kuma dama shi aure ana buƙatar yarjejeniya da kuma amincewa, sai kuma wani abu da ake kira sadaki. Kana kuma sai shaidawa da kuma nuna farin ciki daga masoya da kuma al'umma baki ɗaya. Sai kuma na uku, Bianca da Kobe sun shirya yin auren su a Nuwamba a wani tsauni. Da tana bayani, amarya ta ce a bara aka yi mana baiko a Portugal. Daga ƙarshe kuma sai muka shirya yin aure a nan Philippines a watan Nuwamba. A yanzu haka saboda annobar da halin rashin tabbas da ake ciki, kawai sai muka yanke shawarar kawai mu yi auren mu a gaban masoyanmu ta hanyar shafin intanet. Wasu daga cikin abokanmu sun ce wannan shine karo na farko da aka yi aure ta wannan hanja. Haka zalika kuma na halarci auren kuma na ga shauƙin da kake ciki da idanunka da ke bayyana abin da ba lallai na gani a zahiri ba. Abokinmu ne maɗaurin auren, sai kuma wani abokin da ya yarda ya kula da manhajar Zoom da shaidu da su gani a kai. Ya kuma kula da waɗanda za a ba su damar magana da kuma sanya albarka. Haka zalika na yi amfani da abin da nake da shi a gida a halin yanzu. Ita kuma amarya ta ce na sanya kayan auren mahaifiyata. Mun kare ɗan kunnenta da amfani da ƙarfen wajen naɗa ɗan kwalina. To ta hakan ne fa muka sa muka haɗa kayan da amarya ta sanya. Sai kuma amarya ta ƙara bayyana cewa da kaina na kwalliya na gyara gashi na, wayyo Allah. Zai zama abin tunawa a koyaushe kuma ya bada ma'ana sosai. Haka zalika ma'auratan sun bada shawara ga 'yan uwa masoya. Zan ba ku shawara ku yi auren ku irin haka, kawai dai ku tabbatar kun sabunta intanet ɗinku. Domin kasancewa da sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.